One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ƙasar Uganda ta ƙaddamar da gwajin rigakafin sabuwar cutar Ebola bayan ɓarkewar cutar a ƙasar da ta yi sanadiyar mutuwan mutum ɗaya, yayin da wasu mutane biyu suka kamu da cutar. Majiyan farko wani ma'aikacin jinya ne mai shekaru wato 32 ya mutu a makon da ya gabata. A ranar Litinin wanda aka fara yi wa gwajin, wanda a halin yanzu yake killace, ya samu adadin allurar rigakafin wanda ƙungiyar International Aid Vaccine Initiative, wata ƙungiya mai zaman kanta ta duniya, ta samar. A halin yanzu babu wani magani da aka amince da shi domin sabuwar nau'in cutar Ebola na Sudan. Akwai ɗaya nau'in na Zaire wanda a baya ya addabi Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Cutar Ebola nau'in Sudan tana nuna da inda ya kashe akalla mutane 40 cikin 100 na masu ɗauke da cutar, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO. A yanzu haka dai Uganda na fuskantar bullar cutar karo na shida kenan. A cikin wata sanarwa da hukumar na Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a ranar Litinin, ta ce za a yi wa mutane 40 na waɗanda suka fara kamuwa da wannan cuta allurar rigakafin. Wannan hukumomi na ƙasar Uganda da hukumar WHO su suka shirya hakan. Ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙasar Uganda ta tabbatar da mutuwan mutane 234 sun yi mu'amala da waɗanda suka kamu da cutar a yayin da ake ci gaba da sanya ido, kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO na haɗa kai da ma'aikatar kiwon lafiya ta Uganda da cibiyar bincike kan cutar virus ta Uganda da kuma Jami'ar Makerere domin gudanar da gwaji na ƙwayar cutar.
Ta je san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.